أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم بإحسان إلى يوم الدين. To, muna suratul Nahli, aya ta nawa? 90 ko? To karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Wannan ita ce aya ta 90 daidai a wannan sura mai lamba 16. Masu wayoyi a kunne da za su taimaka su kashe ko su sa a kawaici ko a girgidi zai kyau. Barakallahu fikum. Inna Allah, tabbas Allah, ya amuru, yana umarni. Kalmar ya amuru masdarinsa shine amru. Amru kuma yakan zo da jam'i iri biyu. Akwai amru mai jam'in umur, akwai amru mai jam'in awamir. Amma duk mufradinsu amru. Akan ce haza amrun min umurin duniya, haza amrun min awamirillah. Amma guda ɗin ya yake? Amr. To nan da ya ce inna Allah ya amuru, Allah yana umarni. Ashe an ɗauko daga amru ne mai jam'in awamir da umarni. Allah yana umarni bil adli, da ayi adalci. Adalci shine komai ka aje shi yanda ya kamata. Hatta a abincin da kake ci ka yi adalci wa jikinka. Kar ka ci ƙasa da buƙatar jiki, kar kuma ka ci sama da buƙatar jiki. Adalci. Ka yi ma hatta abin hawanka adalci. Abinda kake hawa, kekenka, babur ɗinka, in ba ka yi masa adalci ba za ka samu daidai ba. Misali babur, daga cikin adalci ka yi masa juye mana, ka ba shi mai da yake buƙata. Ai kamar jiki na ɗan adam ne. To a rayuwa kenan, ballantana kuma adalci a shugabanci, adalci tsakaninka da yayanka, adalci tsakaninka da matanka, adalci tsakaninka da ma'aikata da ƙarƙashinka, adalci a ofis, adalci a shugabanci. Allah yana umarnin ku da ku yi adalci, wal ihsani, da kyautatawa. Kyautatawa shine abin da bai zama dole ba, amma ka yi shi saboda kana da dama ka yi. Kyautatawa ke. An gane ko? Wanda abin da zai ci ya haƙura ya ba wani, kyautatawa ne, kuma tadhiya ce. Ko masu wannan hali Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Biyu kenan. Wa ita'i dhil qurba, Allah ya yi umarni da a kyautata ma 'yan uwa na jini, dhil qurba. Wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Can cikin An-Nisa. Shine ma'abota 'yan uwa na jini, dangin uwa, dangin uba, wa, ƙani. Duk mutum yana da ɓangare uku, yana da usul da furu da hawashi.
Usulun, furu'un, hawashi. Mutum yana da usul, asalinsa, babanka asluka, baban babanka aslu aslika ila adam, ɗanka far'uka, ɗan ɗanka far'u far'ika ila akhir duniya. Wanka yana cikin hawashi saboda kun yi tarayya cikin asali guda ɗaya. Duk mutum haka yake. Shi yasa ya ce huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan fajalahu nasaban wa sihra. Araftum? Saboda haka yani wa ita'i bil qurba, da kyautata ma abota dangi na jini, kuma wayan ha Allah yana hani. Ka duba, suna kiransa muqabala, ya amuru yanha, ya amuru dole a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin suka ce al'amuru yaqtadil wujuba a ƙa'ida. Shi umarni in aka ce an yi umarni, to umarni na fa'idantar da wajibci ne. In dai har Allah ya ce a yi, in ya tabbata ya ce, to ya zama dole ne a aiwatar. Saboda al'amru lil wujubi, umarni implies wajibci. Amma wan nahyu lit tahrim, hani kuma na fa'idantar da haramci. In Allah ya ce ya hana, to dole a hannu. Shine wayan ha anil fahsha'i, Allah yana hani ga barin alfahsha. Alfahsha suka ce almunkarul wadihul jali, wato laifin da har ya fito fili yayi muni. Daga nan ne ma ake cewa addamul fahish, jini ɗan kaɗan babu laifi, amma sai ya bazama har ya bazu a jiki, ana kiransa fahish. Abu wanda ya zama ya munana ya fito fili, shi yasa ake kiran zina alfahsha, domin daga matakin da ke fitowa fili ake yi kallo, tattaunawa, appointment, sai abin da bai kamata ba kuma. Allah ka tsare mu. Dan haka Allah yana hani ga barin alfasha wal munkari, da duk abin da yake munkari. Suka ce al munkaru ma ankarahu shar wal ma'ruf ma arafahu shar. Munkari abin da shari'a ta ce kai ban san da kai ba, munkari ke. In dai shari'a ce, ba hankalin mutane ba. Ma'arufi abin da ta ce na sani. Saboda haka dole ka ƙayyade munkari da cewa shari'a ce bata sani ba. Ko da wasu mutane a al'adarsu suna ganin to menene laifi dan ya riƙe ƙugunta suna tafiya akan titi, sai mu ce a'a, al'adar ku ce bata dace ba, amma ash-shar'u la yuqirru bi hadha, idan huwa munkar, alaysa kadhalik? To Allah ya hana alfasha, ya hana munkari wal baghi. Al baghyu shine wuce iyaka. An gane? Mai laifi azzalimi ana kiransa albaghi. Yace ala la yabghiyanna al-mulka illa kullu baghi, jama'a. Saboda haka mai zalunta ce da shi albaghi, da yawa sa ce da su albughat. To Allah ya hana albaghyu. To ya'idukum, Allah na muku wa'azi kenan da kansa, shine ya'idukum. Saboda alwa'azu wa'azi, wa'adha ya'idhu, ko wa'adha ya'idhu. Wa'adha daga wani babi ne, daga wani irin fi'ili ne a sarf? Wa'adha sai ka ce daga fa'ala. Ya'idhu fa fa'ala ne yaf'ilu, ma'aunin ke wa'adha ya'idhu, amma fi'ili ne wawi, ana kiransa misali. Dan layin su waqafa, wa'adha, waqafa, wahaba, wa haka. Araftum? To mudari'insa ya'idu. Allah yana muku wa'azi kenan, la'allakum tadhakkarun, da fata cewa ku za ku wa'aztu, tadhakkaru. In ku Allah shi ke wa'azin, to lalle mai hankali zai wa'aztu. Allah ka sanya cikin su. Ka karanta aya ta gaba. Wa awfu bi ahdillah, ku cika alƙawuran Allah. An gane ko? Alƙawuran Allah su ne al'ahd. Ahdullah za ka yi tauhidi. Ahdullah za ka yi sallah, za ka ba da zakka, za ka yi hajji, za ka yi duk abubuwan da Allah ce ka yi, to Allah ce ka cika ahadullah. A gane ko? Wa bi ahdillahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Can cikin sura ta 6, wato suratu al-an'am. Idan kun yi alkawari ku cika. Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha. Rantsa-rantsan da kuka yi bayan rantsuwar ta yi ƙarfi, kar ku je kuma ku karya alkawarin.
Wannan convention na kirki, to kada ku zame ku warware. Shine wala tanqudu al-aymana ba'da tawkida wa qad ja'altum Allah alaykum kafila. A hali kun mai da Allah shine mai sa ido akan, shine kafil, shine kamar garanto din ku. Allah shine garanto, kafil. Ya yarda da wannan aiki, kun kira sunan shi, kun yarda, sannan ku je ku saba. Wannan ana karantar da mu tsarin rayuwa ne. Idan musulmi suka haɗu akan abu mai kyau, nagartacce, ba sabon Allah ba ne, to karanto musu wannan aya ta cikin Annahali, za ka ga tsarin mulki ne wanda babu irinsa, saboda mai duka ne ya ba da wannan kundi din, ba mutum ba ne. Arabtum? Alhali kun sanya Allah kafil. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun. Lalle Allah yana sanin abin da duk kuke aikatawa. Aya ta gaba.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Har yau dai wannan malamai suna kiransa at-tawjihur rabbani, wato faɗakarwa da jan hankali da jagoranci zuwa ga hanya madaidaiciya daga Ubangiji. Taujihi ne rabbani. Wala takunu, kar ku kasance, kallati, tankar matan nan da naqabat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wanda ta warware zaren da take kitso bayan yayi ƙarfi ya cika kuma ta warware. Ma'ana kada imani haɓaka ka zo ka rusa imanin ka baka sani. Kar ka zo ka ayyuka na kirki ka je ka ɓata, kaddara sadaka ka yi gori ko ka yi kuzuzutuwa da roba da cika baki, ai ni ke ciyar da shi, ai kama. Kar ku kasance tankar wadda naqabat ghaslaha min ba'di quwwatin ankafa, ankafa aurore. Kar ku yi haka. Da fata an gane ko? Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Wato ku riki ainihin rantsa-rantsan ku dakhalan bainakum kamar kayan yaudara tsakanin ku. Ai ka rantse ne ai wallahi tallahi, a kuma Allah san ba haka ba ne. An takuna ummatun hiya arba min umma, saboda kuna ganin wannan al'umma ai ta fi wancan, da haka dan ma an karya alƙawari, to menene, waye shi, ai bai isa ba misali. Kar ku yi haka. Matsayinka a gun Ubangiji gwargwadon imaninka. Inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. An gane ko? Innama yabluukum Allah bi, kawai Allah na jarabtan ku ne bihi da wannan matsayi na rayuwa. In an baka dukiya jarabawa ce, in an baka ilimi jarabawa ce, in an baka talauci jarabawa ne, in an baka rashin lafiya jarabawa, in an baka lafiya duk jarabawa ce. Dan ya ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata limi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu al-ghafur. وليبينن لكم يوم القيامة, kuma domin Allah ya bayyana muku ranar tashin alqiyama, ma kuntum fi takhtalifun, abin da kuke sassaba. Ran alqiyama, Allah ya kira alqiyama da sunaye da yawa. Alqiyama, yawm talaq, yawm al-hasrati, yawm al-haqa, na'am, yawm at-taghabun, yawm at-talaq, yawm tubla as-sara'ir, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Sunan kiyama ya fi ɗari, ko dai sunan ko kuma abin da za ka iya zaƙulowa. Shi yasa Alƙaɓani ke cewa yawmal qiyamati law alimta bi sharrihi la fararta min waladin wa min awtani, yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu minhu mafariqul wildani. Ran kiyama da ka san bala'in da ka gudu. Rana ce da tsakiyar kan jariri ke tsatsafo da farfara saboda firgici. Ya faɗi wannan ne ƙarƙashin faɗin Allah, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman kana shi bani sama munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Al-qiyama kenan. To.
Ita ce ran da Allah ta'ala ce wattaqu yawman, ranar mutuwa ko ranar mutuwa. Amma can kuma sai ce me? Yawma ta'ati kullu nafsin. Kaga yawma guda biyu ne wannan. Wattaqu yawman turja'una a cikin Al-Baqara aya 181 tana nufin ranar mutuwa ne. Amma rana ta biyu a cikin Annahal aya 111 da ya ce yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat la yuzlamun, tana nufin tashin alqiyama. Kuma haka da ya ce ainihin wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, ghadin alqiyama a cikin sura mai lamba 59 aya mai lamba 18. Haka Allah ta'ala ke kira rana ko ya ce ghad, ya ce to ku ji tsoron wannan rana, ashe ba karamar rana ba ce. Arabtum? Saboda haka sai ke cewa dan yi muku bayanin tashin alkiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, abin da kuke sassaɓa. Wani ya ce a sunna ta ce, kai ka ce a ga ra'ayina, kowa ya za a haɗu. Daɗin ta ke ba wanda zai yi aiki ya tafi haka kawai wallahi. So gara ma ka riƙe hakikanin addini kawai, gara ka riƙe madarar sunna. Duk wata bid'a in ta koma ji ƙyale ta, shirme ne, ba inda za ta. Kamar ruwa ne a yi ya cika kwalbati daga kumfa a sama, kumfar iska ce. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fi nar. Ruwa shine ma yanfa'u an-nas, wannan kumfa ce kawai, like a form za ta tafi. Yi ƙoƙari ka riƙe hakikanin addini. Bid'a ko da ta yi cali sama ba ta zuwa ko'ina. Haka ita ma ƙarya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wato dan ya bayyana muku abin da ko kasance kuke sassaɓa ran tashin alkiyama. Walau sha Allah.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Walau sha Allah, da Allah ya so, jalla jalaluhu, la ja'alakum ummatan wahida, da sai Allah ya mai da ku al'umma guda. To al'umma nan me ake nufi? Al'umma takan zo a matsayin kwanaki ko ƙaramin lokaci. Dan ya ce wadda karaba da ummatin, ko kuwa sai ya tuna bayan ummatin, ai ba da waqtin qasirin ko tawil kenan. Sannan al'umma takan zo ana nufin mutum ɗaya, limami. Inna Ibrahim kana ummatan wahida, ai ce masa umma. Al'umma kuma takan zo ana nufin al'ummar da suka haɗu akan imani. Karanta aya mai lamba 92 da aya mai lamba 52, dukka ji mai Allah ya ce. Misali, ka ɗauki ayar da ke cikin Al'anbiya, sura mai lamba 21, inda Allah ta'ala ke cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amran bainahum kullun ilayna raji'un. Cikin Al'anbiya kenan, aya namba 92. Amma cikin Suratul Mu'min sai ce me? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Can fa'budun, nan me? Fattaqun. Nan ma sai ce fataqatta'u amran bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim menene? To kaga nan na Al'anbiya ay ya koro annabawa ne. Can sai ce to inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan community da kuka ji tun daga kan Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, har aka dire, to al'umma ka ce ma ashe al'umma jama'ar da ta haɗu akan aqida guda ɗaya, addini mere guda ɗaya. Da fata an gane ko? Kenan duk musulmi al'umma ce guda ɗaya, sai wanda ya kauce. Kaucewa kuma shine ka sauka daga abin da asali annabi ya kawo, ka bi son zuciya. To in kaga jama'a sun rabu, kai ka janyo mata rabuwa ɗin. Shi yasa masu cewa musulmi ya kamata a haɗe, wallahi gaskiya ne, ba abin da ya fi haɗewa muhimmanci, amma a haɗu a kan me? That's the issue. Kowa zai magana haɗuwa, amma a haɗu a kan me? Allah ma da ya ce a ya ba da ƙa'ida cewa a tasimu habl. In tambaye ku, ɗaya ne ko da yawa? Menene jami'in hablu? Ku ba ni plural na hablu. Hablu igiya, da Hausa dai igiya, mai Larabci fa?
Ko kuma ka ce haba'ilu, sigatu muntahal jumhur. Allah ce wa atasimu bi habailillah, ku yi riko da igiyar Allah. Ashe da ya ce a haɗe, to a koma kan abin da ya ce a haɗe ba. Shi yasa Imamu na Malik ke cewa wallahi ƙarshen musulmi ba zai yi kyau ba sai da abin da na farko ya kyau da shi. Kowa ya ƙara dabararsa da iyawarsa, kowa ya kawo salon addininsa na annabin da yana nan. In Allah ya baka arzikin samun na annabin, ka fi kowa morewa. Kai haƙuri kuma kan komai a kai, dan ba za a baka ba kuma farashi. Haka san da wannan, kowa gwargwadon imaninsa, kowa san da wannan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce walau sha Allah, da Allah ya so, da sai mai da ku al'umma ɗaya. Abin nufi kafiri ya musulunta, amma musulunta da imani wannan ba mallakar kowa ba ne. In ba haka ba sai ka ga mutum ya ƙara fahimtar musulunci ya ce ba abin da ya kai shi kyau. Amma, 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 to amma ɗin na ake siyar. Abu Talib mai ce, Abu Talib zai mutu a gaban manzon Allah, ya ce ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, kalimatun uhajju biha laka inda Allah, ka faɗe ta in tsaya ma gaban Allah. Sai ce Muhammad, nasa akan gaskiya kake, amma yana min nauyi a ce na mutu ba akan addinin kakanni na ba, a ce na mutu akan addinin yaro, kai abin da nauyi. Haka yi sai na ce ya mutu tutu ya ba a je ku tona rami ku turbuɗe shi. Abu Talib, kalli wahalar da ya sha, kalli abin da misali. So sai ka yi mamaki, a me na mamaki? In wani shugaba a Afirka ta Kudu ya mutu 2013, ya shekara 27 a gidan kurkuku, Robben Island Prison, inda in ka daga hannu ba ka ganin abin da ɗinka. Aka ce ga 'yanci, ce ba na so, in jama'a ta ban da su ba na so. Ya yi shugabanci, ya maza maza ya bar ma shugabancin, ya mutu kun sani. Amma abin haushi a kafirci ya mutu. Wayyo, ga halaye da za ka ci, ah, these are good qualities, amma ka duba misali. To ashe kenan da aka baka imani sai ka gode wa Allah. Da Allah ya so da sai ya mayar da ku al'umma guda ɗaya, walakin yudillu man yasha, sai dai Allah na batar da wanda yake so. Allah ka batar da mu ya Allah. Wa yahdi man yasha, yana shiryar da wanda yake so. Allah ka so mu da shiriya. Wa tus'alunna amma kuntum ta'malun, sai da fa Allah ya rantse. Wala tus'alunna. A siyasar harshen Larabci suka ce allamu lil qasam. Tus'alunna fi'l mudari mu'akkadun bi nun at-tawkid ath-thaqila. Mun sha faɗa kullum magana Ibn Malik ko wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nun tawkid mubashirin wa min nun inathin kayaruna manfutin. A har kullum fi'ili madi da fi'il amr mabni, amma shi fi'ili mudari'i ba mabni ba ne, ba mabni ba ne, ana masa li'irabi. Kuma sun ce al-i'rabu huwa taghayyur awakhir al-kalim bi ikhtilafi al-awamil. Ja'a Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, dun dan din, saboda min ikhtilaf al-awamil. Wannan shine i'rabi. Kuma suka ce inna al-i'rab raf'un bil damma wa nasbun bil fatha wa jarrun bil kasra, walakin kharaja anha ashya. Li'irabi kenan. Amma mabni shine wanda ke static. To idan fi'ili mudari ya zamanto ginanne, to a tabbatar maka maganar ba ta wasa ba ne. Shi yasa ce wala tus'alunna, wallahi za a tambaye ku. Sai Allah ya rantse maka. Ashe tun da ka san za a tambaye ka, to fa abin da ba tsoro. Kallon ka akwai tambaya akai. A'a, ka taɓa abin da ka taɓa akwai tambaya akai. La hawla wala quwwata illa billah. Ashe ba ka da magani illa yawaita istighfari. Kar ka taɓa ruɗuwa da cewa kai kai ne, ba kai ba ne. Rufa ma kanka asiri, ba kai ba ne, kai bawa ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko an kawo wuta ne? To Allah ya kyauta. Wala tus'alunna amma kuntum menene? Wallahi za a tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Mu tsaya ne ko mu ci gaba? To, To bismillah arama.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Kada kuma ku riƙe rantsa-rantsan ku hanyar yaudara da dukan ciki da kuma kwasan ƙafa tsakaninku. Kawai kayi rantsuwa ne don a amince da kai. Dakhalan bainakum. An gane ai ighra'an bainakum a kasuwanci, a aure, a kaza kaza. Ai wallahi billahi tallah in kika aure ni kin huta. Misali. Kuma wallahu yasnau laka ko makaryaci ne, Allah ya san makaryaci ne. Kar ku yi haka. Ko ita ma ta wannan dakhalan bainakum. Da fata an gane ko? A taƙaice rantsuwar da akwai sa mutum a daki hancinsa. Kuma ka san ana yi a kasuwanci. Shi yasa mun sha faɗa hadisin da ke cikin Muslim, Allah na cewa thalathatun ana khasmu yawmal qiyamah. Mutane uku zan yi rigima da sauran tashin alqiyama. Na'udhu billahi min zalik. Kar ku yi haka. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai kafa ta burma cikin ramin halaka bayan da ta yi kakkaraka akan daidai. Kar ku yi haka. Wata zuqu su, kuma ku ɗanɗani mummunan sakamako bima sadattum, saboda bauɗewarku an sabilillah, gabarin tafarkin Allah da hanyarsa. Walakum azabun azim, kuma ya tabbata gare ku azaba wadda take babba. Kaga idan Allah ya sifata azaba da cewa azim, to ka san girman ba na wasa ba ne, saboda Allah shine al-azim. Suka ce idza wasafa al-azim shay'a bil idham fa innal idhama fawqa tasawwuri ma yatasawwaru al-mutasawwirun. Idan Allah wanda shine babba ya kalli wani abu ya ce babba ne, to babbantakar ta shallake tunanin kowane irin mutum. Araftum? Ci gaba.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ci gaba.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ya salam.
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kar ku dinga sayar da alƙawuran Allah da kuɗaɗe ɗan kaɗan. Kamar yaya? Ahdullahi, dokokin Ubangiji kuma yi da su abun wasa. An gane, a ɗauki abu na Allah a sayar da shi saboda duniya. Thamanan qalila. Dokokin Allah, ayoyin Allah a mai da shi kayan wasa saboda abun duniya da aka haka. Mutum ya sauka daga karantar addini saboda darahima ma'aduwa da ya samu misali. Kar ku yi haka. Gane ko? Wannan ya haɗa hatta da waɗanda za ka iske da sunan masu ilimi ne, ga an zo ana ta rubuce-rubuce kamar yadda subhanallah na gani kwanan nan an yi wani conference a Congo, Center for Legal Studies na Musulunci, aka tara manyan masana masu girma, aka samu ɗaya amma cikin su yana ta bindiga yana ta shirme da sunan alƙali. Muna da document ɗin a hannu. Babu inda musulunci ya ce a yi auren wuri, kuma ya kasa fayyace menene auren wurin. Ɗaya daga cikin 'yan uwa lecturori a wurin, ɗan uwa namu ne aboki, ya masa raddi ya ce auren wuri da kake magana, me kake nufi da auren wuri tukun? Menene auren wuri? To kaga wannan abin da muke cewa a nan sayar da dokokin Ubangiji ne saboda ka faranta ma wasu, saboda ajandar wasu ne suna buƙatar wanda yake da sunan ilimi zai shigo musu da ajanda cikin musulmi. Amma kuna magana auren wuri, amma ba ku ce a bar zina da wuri. Sai malami ya ce da shi, to me za ka ce Allah ta'ala na cewa wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Wallahi ya isna min al-mahid, waɗanda suka ɗebe ƙauna cikin matayenku ko yawwa su yi iddan shi, su zauna su yi idda wata uku. Don mace al'arisa ko ya isa wadda Ɗebe ƙauna daga jinin haila, ta haura 50, 60, khalas, haila ta ɗauke mata. Shine menopause period. To amma kuma mata aure ce, Allah ce in an sake su su yi wata 3, su ba sa al'ada, ba sa idda da jini, dan ta daina jini ai. Sai ce wallahi lam yahidn, da kuma yaran da ba su ma fara haila ba amma an aurar da su kuma aka sake su, su ma wata 3. Sai ce daga wannan aya in kana da fahimta, bata ma kai hailan ba, an aurar da ita kuma Allah ya tabbatar da haka, me za ka ce? Oh, ai akwai idda ake mana. Aka ce ka ji ka, an taɓa samun idda ba da aure ba? Yan bindiga ga takardar na cikin abin nan aka ce bai kamata haka. To suna buƙatar irin wannan, suna sha'awar limami ya hau mimbari ya tallata al'ada ta Yahudawa domin suna ganin za ka maganar sa. Kan jama'a, ana karatu yanzu. Kowa ya kai ka gaya mana magana sai mun auna magana da qala Allah qala Rasul. An riga an waye. An daina cin mutane da buguzo. Kawo nasi ba naushi ba. Ji masu magana. To Allah ya samu dace. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Innama inda Allahi khairul lakum. Abin da ke wurin Allah shi ya fiye muku alkhairi. Allahu akbar. In kuntum ta'lamun, kadai inda kun sani. Aya ta gaba. Ka karanta? Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da an gare ku karewa shi kai. Duk abin da kuke da shi zai kare. Sarauta ce za ta kare. Ƙuruciya ce za ta kare. Rayuwar ma ɗungurungun za ta kare. Ballantana dukiya. Dama an ce duk mutum yana buƙatar abin da zai haɗiye da abin da zai haɗiye shi ne. Duk za su ƙare. Ko duk mutum yana buƙatar abin da zai haɗiye. Me kenan? Da kuma abin da zai haɗiye ka. Me kenan? Gida. Gida da ka shiga ta haɗiye haɗiye ka. Ai ba wai haɗiye ka cinye ka ba ne. Ai hikima ce. Wai duk mutum na buƙatar abin haɗiya da mai haɗiya. Sai muka ce to abin haɗiya ne mun gane. Ya ce mai haɗiya gida da ka shiga kulle haɗe ka wake ganin ka to. Riga ita ma ta haɗe ka ai. Ka fito ba riga? Ba zai yiwu ba ai. To da haka mutum na buƙatar abin haɗiya da mai haɗiya. Amma duk za su kare. Saboda mai ma indakum yanfad. Shi abin haɗiyan ai ma indakum. Mai haɗiyan ma ma indakum ne. Ka duk me sai Allah haɗe su yanfadu to zai kare. Amma wa ma inda Allahi baqin. Abin da ke gun Ubangiji mai wanzuwa ne baya kare. Jalla jalaluhu. Zai kare. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wallahi za mu saka ma waɗanda suka yi haƙuri cikin ku da mafi kyawun lada na abin da suke aikatawa. Allah ka sanya mu cikin su. Aya ta gaba.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda duk ya aikata aikin kirki, min suka ce bayaniya ce. Min a nan lil bayan, ba lit tab'id bace, ba lit ta'lil bace, ba lil ibtida bace, ba ta asal bace. A min ce expatiative, tana bayani ne, explanative, tana explanation ne. Min, wanda duk ya aikata aikin kirki min zakarin, na daga ainihin namiji, aw untha ko mace, da sharadi wa huwa mu'min, ka kaidi, in ba haka ba kafiri ya shigo. Sai ce wa huwa mu'min, amma yana da imani. Dan ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Tayyib. Saboda duk wanda ya aikata aikin kirki, ya Allah namiji ne ko mace, yana mumini fa, to tabbas za mu raya shi rayuwa mai kyau, mai daɗi. Allah ka ba mu irin ta. Mai fi daɗi a rayuwar nan, a baka lafiya, a baka imani, abin da za ka ci ka sha Allah bai hana ka ba, asiri a rufe, Kuma baka wasa da sallah a duk inda ka je. Ƙur'ani mai girma yana da wani kaso a rana kullum daga awanninka. Ƙur'ani kullum sai ka buɗe ka karanta shi. Ah, wannan babban rabo ne, wallahi babban rabo. Azkar baka wasa da su. Duk inda aka ce aikin alkhairi kana nan, wa'azi kana nan don ka amfana. Makabarta aje don ka yi marai wa'azi. Gidan kurkuku ka je don ka gode ma Allah. A kurkuku ga wani can ba shi da iko tafi daga nan zuwa bakin titi, kai ko daga nan har zuwa sallar sai ka tafi a ƙasa, sai ka gode ma Allah. Kuma ka je asibiti ga wani a kwance, rai kwakwai mutu kwakwai, kai kuma har ka ci kana ma ihu a kan titi misali. To kaga nan sai ka gode ma Allah kan wannan ni'imar, in dai da taɓawa da tsoron Allah. Wanda za tara maka duk Kano cike da dukiya ba imani, wallahi babu albarka ce, babu. Don haka wanda ya aikata aikin kirki, namiji ko mace, yana mai imani, za mu rayar da shi hayatan tayyibatin. Ita kanta rayuwar aka sifata ta rayuwa mai kyau. Za mu kuma saka musu da ladansu da mafi kyau abin da suke. Kaga nan Qur'ani mai girma bai bambance mace da namiji ba, dan ya ce min zakarin aw untha. Wa zai bani ayar da aka ambaci mutum 10 da sifofi 10 inda aka ambaci namiji an ambaci mace? Karanta: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat sani والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا. يا سلام. Sura mai lamba 33 kenan, aya mai lamba 35, Al-Ahzab. Duk inda ya ambaci namiji zai kawo mace. So musulunci babu discrimination. Haka mun sha gaya wa mata, ya ke yar uwa, ba addini da ya mutunta ki sama da musulunci, babu shi. Duk kira-kira da ake so ake araba ki da Allah kawai. Kenan inna akramakum indallahi wa ai bai ce namiji ba. Kuma mata da yawa sun zama iyaye na malaman da duniya ke cin amfaninsu. Imam Ahmad bin Hanbal mun sha faɗa, uwarsa lokacin da baban shi ya rasu, ɗan uwa kar ka sa Qur'ani a wannan position ka raba kafa ka ɗauke shi, barakallahu fi. Ta ce ni gaskiya ba zan yi aure ba, zan tsaya in sa ido kan yaron nan tukun sai ya zama babban malam. Imam Shafi'i uwarsa Fatimatu binti Abdullahi al-Asadiyya ita ke neman kuɗi na sa shi a makarantar Islamiyya, ta ɗauke shi daga zirin Gaza. An haife shi a shekara ta 150, shekarar mutuwar Abu Hanifa, ta mai da shi Makka yana shekara 5, shekara 2 bayan haka ya haddace Ƙur'ani yana shekara 7. Uwa ce ta wannan. Haka mahaifiyar Abu Hanifa, haka mahaifiyar Imamuna Malik, sai ta yi masa rawani yana yaro ta kai shi gun malamin Rabi'atul Ra'i. Duk ku karanta littafin Siyar A'lam an-Nubala na Imamu Az-Zahabi. Haka babban malamin hadithi Ibn Hajar, malamin sa mace ce. Ibn Taymiyyah kakar sunanta Taymiyya. Duk ga sunan. Ashe kenan kasancewa mata suka yi musu tarbiyya bai rage musu daraja, ya ma ɗaga darajar mata ne. Imam Zahabi ya zo gun wata mata a Masar zai yi karatu, ya sauka aka ce kash, yau kwananta 7 da mutuwa. Malama ce, har wani ya littafi, malaman da suka je neman ilimi gun malam suna zuwa aka ce malamin ya mutu. Ga sunan da yawa birji, da yawa akwai mataye da suka ba da wannan ilimi. Da fatan gane su. Kaga a nan sai Allah ta'ala ce min dhakarin aw unsa, inda Allah fifita mace daban, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa nasibun iktasabu, kowa sai inda Allah ya ci. Tayyib, fa idza qara'ta al-Qur'an,
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنه
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. In ka tashi karatun Qur'ani, shine kalmar فإذا قرأت, in ka tashi karanta Alqur'ani. Alqur'ani ma'anarsa mai abun karatu, ko kuma shi kansa ma karatun ana kiransa Qur'ani. Dan ya ce فإذا قرأناه فاتبع, sai ce Qur'ana, bai ce qira'atahu ba. Ai fattabi qira'atahu kenan. Alquran. Wasu kuma ce Qur'ani alqur'u, purity, tsarki. Araftum? Qur'ani kenan. Shine mafi girman sunan da Allah ya ma wannan littafi. Qaf, Yasin, Sad, wa hakaza. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون وقال الذين كفروا لولا نزل عليه جملة القرآن. قرآن sunan ke. Kuma littafi ne wanda ƙarya ba ta zuwa gaba gare shi ko baya gare shi. Aljannu ma da suka ji ana karanta suka ce, a ku yi shiru. Wa zai ba mu aya? وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. Har zuwa ƙarshe. Sura mai lamba 46, aya 29, Al-Ahqaf. Aljannu da suka ji ana karanta suka ce kai, kun shiru. Shi yasa aka ce Qur'ani yana da haƙƙi, haƙƙi guda 19, da afwan, guda 15. Daga ciki akwai as-sukutu inda qira'atihi. Ga muku su ne? An sha faɗa, an yi khutba kan haƙoƙin Qur'ani. Kar ka taɓa shi, kar ka lakuci yawu ka juya shi sam. Kar ka taɓa yawu ka juya takardar Qur'ani. Ba mun ce yawunka najasa ba ne, amma ai ƙazanta ne. Tunda yanzu akwai bankunan da in za su ƙirga kuɗi ba yawu ake lakuta ba. Wata roba ce mai ruwa, ita ake jiƙa ta sai a dinga taɓawa ana abin nan. Saboda wai because of the clean not clean. Takarda clean, shi ko ba clean ba ne? To, Qur'ani kenan 'yan uwa. Wannan littafi wani kafiri, Sir William Muir yake cewa shi in ana karatun Qur'ani sai ji kamar wani irin music ne yana ratsa jikin, sai ji ya natsu. Shi abin da ya sani kenan, ya ce music. Amma ba shi ba yabo yake yi ba. Misali, Kitabullah, littafin da babu irinsa, mu'jizar Annabi Muhammad mafi girma, kaga yaro ɗan ƙarami ya haddace shi, ɗan shekara 13, baiwa. Wataƙil kuna lura wasu yara masu ban mamaki sai an sa Qur'ani makaho fa, shafi kaza sai faɗa, wace sura ce kaza, in an yi baya fa wace aya ce faɗa. Ba ku gani ba ne? Duk ga su nan a cikin net. Ko da ka ce duniya yanar gizo wani lokaci akwai zuƙi ta mallai, amma wani ya fi ƙarfin ka ce ƙarya ne. Human computer, human genius. Babu irin Qur'ani. Yau za ka ga ƙabilu ba kwata-kwata ba Larabawa ba ne, amma suna haddace shi. Bature ya musulunta, ki ji haddace Qur'ani. Mun sha ba da misali, mun sha gani irin tsaurari da yawa. Ko maza da mata. Ƙabilar da kake gani ba ta da musulmi da yawa, sai Allah ya kai Qur'ani gidan. Ka samu ɗansa ɗaya mahaddaci. Ƙabilar Zulu, je ka a South Africa, mahaddata nawa ne? Za ka sha mamaki. Kalli ɗan uwa fitaccen malamin nan mai wa'azuzzuka da ake cewa Menk.
Zimbabwe musulmi nawa ne? Ka ce asalin su kila Indiyawa ne ko kaza kaza. In ka je Philippines, in ka je balantana Indonesia, ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan musulmi a duniya. Ballantana ka zo Najeriya gidan Ƙur'ani. Eh, mun gode Allah. Duniya ta cira mun tuta. Mahaddatan mu a Kano sai kai launin su. Katsina, Sokoto misali. To haka in ka je ƙasan Yarbawa a yau. Dan ka san wannan littafin kaya ne na Ubangiji. Yana ba wanda yake so cikin bayansa, Allah ka ba mu. Saboda haka Allah ce idan ka tashi karanta Qur'ani, to ga abin da za ka yi. Fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Ko? Ka nemi tsarin Allah, shine fasta'id. Ma'ana ka roki Allah ya baka kariya daga shaitan. Shaitan wanda aka sifata shi da cewa arrajim, wanda aka jefe shi. Suka ce an kira shi arrajim ne saboda jefe shi da Annabi Ibrahim ya yi. Shi Allah ya wadanka. In dukansu da Ibrahim da Ismail da Hajar, lokacin da za a yanka Annabi Ismail, sai je yake ma uban, to kama annabin Allah abin ba za ka iya kama. Aka ce yayi ma ɗan, yanzu kai babanka ya ce zai yanka, kai ce ta ubana ne. Sai ya jefe shi. Haka ita ma Hajar, ke kina zaune zai yanka miki ɗa, ta ce ta ai ubanki ne. Ta shiga bani gutsi nan ne ta jefe shi. A shi ne ake cewa jifan wa? Shaidan aka jifa ko dai symbol ne kawai. Ramzi ne. In ka je aikin hajji, Allah kai mu, za ka je ka yi jifa. Tunda a wannan wurin ne aka yanka wannan ɗa Annabi Ismail. To saboda haka sai zamanto siffarsa kenan arrajim, tsinanne, shi shaidan. Kuma babu wata addu'a da za ka yi ta Allah ya kare ka daga sharrin shaidan fiye da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, mafi girman addu'a ce. To Allah ce in kana karatun Qur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan arrajim, jefaffe la'ananne. Saboda me? Ka karanta. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaitan ba shi da sultan, iko akan waɗanda suka yi imani kuma suke dogaro da Ubangiji. A ba shi da iko. Abu biyu, in dai ka imani da Allah kuma ka ce alallahi tawakkaltu, ba shi da iko a kanka. Kamar yaya? Yana iya wasa da kai, ya maka waswasi, ma sai ka ce a'udhu billah, sai ga Allah ya kore shi. Sai kai Allah ka ɗauki Qur'ani, sai ya gudu. Sai ka kwala kiran sallah, sai ya gudu. Shi yasa yani dole a samu ƙarancin sabo a tsakanin musulmi sama da waɗanda Iblis yake gamawa da su. Shi yasa ka mai da hankali, ka ba kanka kariya daga shaiɗan ta hanyar tamassuki da imani da tawakkali. Dan ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim, ka kiyaye wannan. Ba shi da iko, ba shi da dama, ba shi da saitara akan waɗanda suka yi imani kuma suna tawakkali da Ubangijinsu. To ikon da yake samu akan su waye? Sai Allah ya gaya mana aya ta gaba.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
إنما سلطانه على الذين يتولونه. Yau ai wato sultana ko ka ce iko ko damar da Iblis ke samu, damar takan tabbata ne kawai akan waɗanda suke jibintar lamarinsa. Ya waɗanda suke zuwa gun bokaye, shaidan ya ce su yi kaza, ko wani baƙin aljani shi aka naɗa ya yi masa kaza, shi ya kawo arziki, ya tawallawnahu. To su ne yake gamawa da su. A gani yanzu ka ɗauki misali ko ɗaliban da suke ruƙuya, ga abu ana ce ana kira abin ruƙuya ko a ce mutum aljani ya shiga jikinsa, Allah kiyaye, kira mai ruƙuya wanda ke da imani. Ka kalli irin tattaɓurza da ake da aljanu, sai ga yawan taurin kai yana barazana. To da ka tsorata shi kenan. Har ɗayan su kan ce zan kashe ka. Mai imani sai a ƙarya kake, mutuwa ta a hannun Allah take. Kai ba komai ba ne, azzalimi ne, za mu ci gaba Sai ga fara ihu kuma. So yake wai tsorata ka da Allah misali. Amma ko waɗanda suka zama yaransa a yi dan yana faruwa ne, a yi ruƙuya sai ya bayyana. To in kuna son mu fita sai a yanka mana bunsuru sai a ji a sarrafa. To kaga yana da sultani a kansu, sai baje kolin shirka da kafirci a kansu. Amma da imani ka ce la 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 la. Kalli Ibn Taymiya lokacin da almajirin ke gaya mana, Ibn al-Qayyim na ce yana gaya mana a littafinsa, ya ce na ga wannan game da malam ya zo yana ruƙuya a jikin wani da aljana ta shiga jikinsa. Sai aljana take cewa malam kana ƙona ne. Ya ce a'a, Allah ne ke ƙona ki dan kin shiga inda bai halatta ba. Fita. Ta ce zan fita takrimatan laka in ganin girmanka. Sai ce a'a, in danni ne ki ci gaba da zama, ki fita saboda Allah. A ga malamin Allah ke. Haka Ahmad ibn Hanbal almajirinsa ke faɗi, Almarwazi ya ce Ahmad ya zo ya tadda aljani a jikin mutum. Shi Imam Ahmad bai ma je ba, ce ku je ku ce na ce fita. Wallahi sai suka ce za mu fita li'anna Ahmada ata'a Allah fa ata'nahu, saboda ya bi Allah za mu bi shi. Amma ko wanda sai ga suna tsafe-tsafe a kawo farin kyalle a kaza kaza, wai sarkin aljani ya zo gashi nan da kafa ɗaya, gashi nan kujera ta zo, amma ba mai ganin sa sai baligi, sai yara ba baligai ba, kai baligi ne kana da kazanta da yawa. Dabarar cin dukiyar mutane. Innama sultanuhu ala alladhina menene yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, waɗanda suke shirkata Allah da shi. To Allah ka tsare mu daga shaidan la'ananne. Yan uwa ina ga a nan ya kamata mu tsaya, sai mu tashi a aya ta 100 kenan, a 101 insha Allah sati mai zuwa. Allahumma amin. To ina yan ajinmu na hadda, wa muka ba shi list ɗin? To mun ƙare ko kuna tambayoyi ne? To ku karanta tambayoyi sannan sai mu je ga ajin. Kuma ɗaliban da suka shiga ajin ni na ce na ba su lokaci bayan tafsirin su tsaya don su kawo abin da suka haddace sannan mu ɗora. To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ya ce, malam, yaya sallar wanda ya tafi hidimar ƙasa take?
Wanda ya tafi hidimar ƙasa kuma na ji daɗin wannan bayani da kai da ka kira NYSC hidimar ƙasa. Saɓanin abin da wasu ke cewa bautar ƙasa. A'a, bauta kalma ce Allah kaɗai ake keɓe masa ita. Saboda kyansa a ce hidima, da haka abin da ka faɗa ya yi kyau. To wanda ya je hidimar ƙasa, ai kaga kalma ce wadda take da dangane, wato relative. Wanda ya tashi daga cikin tsakiyar ƙwaryar Kano Municipal ya je Minjibir, ai shi ma je hidimar ƙasa. Wannan kake nufi? Wanda ya tashi daga munan ƙaramar hukumar Tarauni aka kai shi Dala, shi ma dai hidimar ƙasa ne. Wannan kake nufi? Na san ba wannan kake nufi ba. Na san wataƙil ɗan Kano a tura shi Akwa Ibom misali ko Fatakwal. Ina tsammanin abin da za a hararo kenan. To amma da yake ka faɗa ni ce to bari nuna maka abu ne wanda ke na dangane. To idan mutum aka tura shi misali kudu hidimar ƙasa, to a inda ya tafi shi baƙo ne, matafiyi ne. To a mataki biyu za su je ainihin abin da suke kira wato sansanin sanin makamar aiki, shine orientation camp, inda a camp wasu suke yin abubuwa da ba su kyauta ba irin su night camp, wanda haramun ne. Na samu labari wani ɗan uwa yana cewa malam ai mu ana mu camp ɗin ai kwamandan tsayayye ne, mutumin Jigawa mai riko da addini, wallahi ya hana fasikanci a camp. To kaga haka ake buƙata a musuluntar da system. Yawanci wasa muke da su, muka ce wallahi fasikanci sam ya hana, wannan tsiyar na kan shirkan da kafirci ya hana. Haka ake so. Sai ka ga wani lokaci 'ya'yan musulmi ne sun fi ma zaƙewa. Sun Sake mu musulmi ne, musulmi ya kai musulmi ne, ga musuluncin ma. To nake cewa akwai wannan, idan kuka tafi irin wannan wuri, kai bako ne, shi ku bako inda ya je ai zai ci gaba da yin ƙasar ne, an gane ko? Har ka dawo inda kake. To misali mutum in ya tafi Dutse service, matafiyi ne, matafiyi ne. Daga nan inda za a tura ka Minjibir service, matafiyi ne, matafiyi ne. Daga cikin Kano aka tura ka Bichi, aka tura ka Tsanyawa, aka tura ka hatta nan Dawakin Kudu. Muddin mutanen ƙwaryar Kano sun ɗauka daga nan zuwa Dawakin Kudu tafiya ne, tafiya ce, akwai ƙasar a kanka. To balantana an tura ka Lagos, an tura ka Oyo, an tura ka wuri mai nisa misali. Saboda haka an tura ka wuri mai za ka ci gaba da ƙasar har ka dawo. Tun da ka je orientation zama ne na 'yan kwanaki. Kwana nawa ne? Za ka ci gaba da ƙasar har ka bar camp. Sannan kuma inda aka tura ka shi ne wuri mai primary ne? Yawa, inda za ka yi. Shi kuma shekara nawa ne? Shekara 1. To a nan za ka ci gaba da ƙasar shekara 1. In ka ga dama ka cika sallar ka. Muddin kana amsa sunan tafiya. Tunda akwai masu fatawar da in ma ka je gari shekara 4 ka je karatu a wata jami'a ka ci gaba da ƙasar ka dawo. Sai dai in ka tafi ɗan kwanaki kaɗan kamar camp kwana 21 ka ci gaba da ƙasar har ka dawo. Amma inda za ka yi lokaci mai tsayi, muna ganin ka cika sallah, musamman in Allah ya maka arzikin an ce to kai ne limami saboda an fahimci alama addini game da kai, to sai ka karantar da su cika sallah, musamman in kuna sallah da 'yan gari. Amma lokacin da ka ga dama kai ƙasarunka, ba ni maka inkari. Yawanci in na yi tafiya ƙasashen waje, in har zan yi wata 1 ko wata 2, ni ƙasar na nake har in taso. Sai in na samu kaina a yanayi, to sai in cika. Dan an na samu lokacin da na yi wata tafiya, sai suka ga na cika sallah, suka ce, "Ah, Sheikh, are you not on a journey? Malam, ba akan tafiya kake ba?" Na ce, "To ai zan wata 2." Suka ce, "No." Suna gaya min kenan. Na ce, "A, ai kun ji, kun ji yanayin abu." A taƙaice dai sun yi karatu, sun fahimci fikihun da ke tattare da wanda yake matafiyi. Saboda haka idan kai tafiya a matsayin ka na wanda ke service NYSC, to za ka kana da zaɓi. Musamman in ka ga ya kamata ka cika sallah saboda larurar zama da mutane, babu. Amma idan ka riƙe ƙasarka har ka dawo, sunan ka matafiyi ne. Ba za ka cika sallah ba har sai lokacin da ka dawo inda kake. Allah ya sa an gane. Amma musamman a cikin camp, wannan automatically za ka yi ƙasaru tun da lokacin musamman takaitacce ne. Sannan kuma ka yi tafiya misali daga Maiduguri, sai ka zo Police Academy. Ka shigo Kano? Ka shigo Kano? Yau. To shi kenan mu ɗauka mu ce ka shigo ina? A yau duk kuma ana magana ka shigo Warawa, ka shigo Kano? Ba ka shigo Kano. Sai aka ce ka shigo Mariri. Kuma kana son ka yi sallah. Amma kai mutumin cikin city, kana Ɗandago ko kana Bakin Ruwa ko kana Kulkul misali, kana Mariri. Amma dai ga tafiya kake. Sai ka tsaya sallah a ainihin ina kuka ce? Mariri. Za ka cika sallah ko za ka yi ƙasar? Na'am. Zai cika sallah? Zai cika sallah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo dalili. Ya fara jin ƙanshi ƙanshin gida. Ina ya ji ƙanshi? In kai mutumin cikin birni ne ka zo Mariri, ƙasar za ka yi. Me dalili? Li'anna hukumaka hukmul musafir. Har yanzu kana cikin hukuncin matafi. Na yadda akwai masu cewa ai da ka hango bangayen garinka da gine-ginen da ai na hango ginin kaza. Misali daga nesa sai ka hango dogon bene nan Bank of the North misali. To shi kenan in na
To, kun gani, shi sha'anin tsugunawa manya in za a gaishe su.
Al'ada ce ko addini ne? Madalla. Mun yadda al'ada ce saboda babu wani nassi na addini nagartacce da ya ce a tsuguna don za a gaida wani. To al'ada kuma a shari'ar musulunci ba laifi ba ne aiki da al'ada, amma kallo da sharri. Har ma suka faɗa a cikin sharhin alqawaidul fiqhiyya al-kubra al-khamsa, wato ƙa'idodi guda biyar na shari'a, suka ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqanan
wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Cewa al'adar mutane in mai kyau ce aiki ake da ita. Misali, daga cikin al'adunmu za ka ga a ƙauyukanmu in za a yi tafiya a da, to mafi shekaru shine a gaba, haka ne? Sannan a baya-baya har a abin. Daga cikin al'adunmu akwai kun lafiya babu ina kwana kafin yaro je ko'ina, al'ada ce mai kyau. Daga cikin al'adunmu akwai ciyayya, ƙauyuka kowa ya fito da abinci, abincin almuru, kun tuna? Daga ƙwarai da gaske babba shi ke fara sa hannu. Daga cikin al'adarmu akwai siɗi. Yawancin ku ba siɗi ba. Kaga mai kyau ne. Daga cikin al'adunmu akwai in za a yi aure a kawo goro, muke da al'adar. Ko ka iske an zo maroƙa na roƙo, al'ada ce, ba za ka ce haramun ba ne, sai dai ka gaya musu me amfanin kuma da rayuwar ku roƙo kawai. To shine suka ce wa adatun qad uhkimat. To amma al'adar nan in ta ci karo da nasi sai a wurgi da ita. Daga ciki akwai al'adar durƙusa ma wani, sai muka ce a ta ci karo da nasi. Yawwa, gaisuwar musulunci, fasallimu ala anfusikum tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Tunda Allah ya tabbatar da gaisuwar kenan, sai ce fa idza huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsan aw rudduha. Nan ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam. Mai da irinta ko abin da ya fita. Saboda ka ashe durƙusa al'ada ce. Al'ada kuma mun ce ana aiki da ita inda mai kyau ce, wanda ta kauce sai a barta. Saboda haka mutum ya durƙusa ma wani ba shi da asali, tunani ne kawai ita ce alama an girmama ka. To matsala ita ce yaro zai iya zuwa gidansu ko ƙauyensu inda al'adar ta yi katutu, ta yadda in bai yi wannan ba sai a masa maganin kamar wani fitsararre lalatacce, sai zama kamar an tilasta shi, shi yana ƙi. To don ya zauna lafiya, kaddara a yi masa barazana, in ka ƙi kuɗin makaranta an daina biyan ka, ba za ka sake cin abinci, a ɗauki abin da zafi. To nan hukuncinsa hukuncin illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun alim, cikin sura mai lamba 16. Shine man kafara billahi kenan, sai wanda aka tilasta shi, an tilasta aka nuna ke. Gane ko? Abin haka yake. Ko mutum ce kana son ka aure yarinyar nan, amma ka zo nan tsaye ba ka durƙusa ba, kai kuma kana son ta. Ka durƙusa ka ɗauki kayan ka tafi. To shi kenan. Ku je ku ta sunnan ku, masha Allah. Da fata an gane ko? Ana samun wasu irin abin da kira exceptional cases. Kuma sun ce li kulli hukmin istisna'at. To every ruling there are exceptions. Misali. So in ka samu kanka a tilasce, to amma kuma kada misali mahaifinka na zaune kai ka tsaya masa ƙiƙam a tsaye. A'a, ka zauna in ya zauna. In ya tsaya ya tsaya. Khalas. Kuma sai ka iske garin wannan durƙusan sai a yi watsi da musafaha, har ma yana ganin ne za ka bawa hannu. To kaga an aje sunnar annabi saboda wani al'ada. Sai haka ɗin kuma ya haifar da wani irin ji, ka ga mutum fa za ka yi hannu da shi, kana ba shi alaga mutum alaga ya ki baka hannu, wallahi kar ka yi haka ne. Dan na sha samu in zo mai kana shi a karama kalta a karama din shine ba na hannun kawai, shi ne hakikanin a karama ke. Amma na ai ba a karama ai ka miƙa mana ba. Miƙo hannu mu jijjiga mu yi sunna muhammadiyya.
Bai fi kyau ba ya jama'a? Amma ba ka nuna kauce hannu kai wannan ba daidai ba ne ya jama'a. Saboda haka idan ka zo durƙuso dai shari'a ba ta sani ba. Amma idan ka samu ishkali, to ka san za ka tafiyar da rayuwar cikin hikima har Allah ya sa su gane abin da suke kai ba daidai. Wallahu a'lam. Khalas. To, mu karanta. Alif la a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. To. Gaba ɗaya, ci gaba.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء
Da yawa wajen faɗin sawa'iqi sai su ɗauka kamar almaddul wajibul muttasil. Ya zama na jaka sawa sai ya wuce, alhali almadul asli ne. Sawa'iqi bayan madda ba hamza ba ne. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Misali, aw ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Karka ce sawa'iq, a'a, alif ɗaya ne, harka nawa? Ku sake ayar.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
آذانهم إدغام الميم في الميم.
نعم.
بالتنوين والشد المؤكدة.
نعم.
كساكي.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين.
نعم.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما
كلما sake kullama. Akwai idghamul mim fil mim. Kullama adaa lahum mashaw fi. Sai ka zo lahum mashaw ka wuce, yani babu shadda. Ku sake da Allah. Kullama.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Barakallahu fikum. Malamai da yawa na tajwidi suna cewa idan ka sami tanwinin nun, tanwini na kasara ko dumma ko fatha, sannan ɗaya daga cikin al-huruful istila ya zo, qaf na cikinsu, khussa daghtin qidh. To suna ganin za ka yi ikhfa'i kuma ka yi taghlizi. Na ji wani ya kamanta wannan ƙa'idar a baya, ban san kowa ba. Wasu ba su yi. Na san akwai saɓani, amma magana ce mai kyau, manyan malamai sai magana kai. Kamar yaya? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shay'in, saboda akwai ikhfa'i, akwai kuma harafin isti'la'i. So suna ganin ba za ka zo ka ce inna Allah ala kulli shay'in, kamar ta zamanto harafi ne mustafila, kuma alhali harafi ne wanda yake mai kauri. An gane ko? Saboda haka waɗanda suke cikin ajin tahfizi, ku shirya kawo hadda. Da yanzu aka yi cikin taro, wani zai shiga cikin rububi. Saboda haka za a yi keke da keke, sannan sai mu ƙara abin da muke da shi. A wannan shine. Daga ƙarshe, 'yan uwa, akwai bawan Allah da kun sani, waccan Juma'a ya musulunta. Babba ne a coci. Na muku wannan bayanin satin da ya wuce. Ya musulunta, to muna addu'a Allah ya riƙe masa imaninsa, ya haɓaka imanin. To ina tunanin komawa garinsu. Abinda muka sani, ya musulunta. Kuma kun yi daidai iyawanku, Allah ya saka muku da alkhairi. To kuma babu wanda za su ci gaba da yi sai mu, tunda wurin mu aka zo. Saboda har wa yau za mu sake neman taimako, kada wanda ya gajiya.
Fidda abin da Allah ya hore masa. Inda zai yiwu sai in keɓe in ce kowa ya aje 5,000 a nan.